Gaskiya ne, kila za ta yi wa wasu ciwo. To amma dai magana ta gaskiya, ku zamanto ambassador na Shehu Ibrahim. Kar wasu su je suna aikin da za su jawo ana zagin musulunci da shi, ana taba mutuncin manzon Allah, ana taba Shehu Ibrahim. Wannan shine kira na ɗaya. Kira na biyu, wannan kira na uku a gurguje. Kun san halin da ake ciki ko? Halin da ake ciki, an shigo wani zamani da sunan tauhidi, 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 amma kuma wai tauhidin sai a ce maka karka rike, karka nemi taimakon wanda ya zo da tauhidin. Eh.
Allah ya kara lafiya.
Ai in ka isa cewa annabi za ka yi, to annabi ba na son taimakon ka, Allahn da ka zo da shi ba na so. Sai ka bar ma annabi Allahnsa, sai ka bar wa annabi zakkansa, sai ka bar wa annabi azumi. Amma daga ka kai sallan annabi, ka karbi zakkan annabi, ka karbi hajjin annabi, ai ya gama da kai. Ai kullum a cikin taimakon ka yake. Ku riƙe ka'ida ce sananniya ma'arufiya guda ɗaya: duk wanda baya son taimakon annabi arne ne. Kakar ku ji shakka akan haka. Na ga garka yadda gaje wani waje ana ce maka to wannan abun ka'ida ne, mu mun sani tauhidi ya koya mana ba a neman taimako annabi. Duk wanda ya gaya maka arne ne, kuma yana so ya arnantar da kai ne, yana so ya arnantar da kai ne. Ku nemi taimakon annabi cikin karami, cikin babba, ka kira annabi da halin da kake ciki. Shine an kira shi baya jiya, ai to ai annabi baya nan, ya rasu, mu kuma muna faɗan cewa inda yana kusa da mu ne sai mu nemi taimakonsa. To Allah da kake kiran kana ganin sa ne? Kai ka ce ma Allah ka yana sama, in ka kira shi sakowa yake taimake ka? Wani irin fitinani ne tunani. Kai fa wai zan ce malam taimake ni, kai taimake ni wai saboda kana raye. Allahu akbar. Amma na ce annabi taimake na, ya riga ya rasu. Kana nufin wanda yake raye wannan da wannan ya fi annabi dan ya rasu? To ku ji a cikin Alkur'ani abin da Allah ya ce. Sai dai in ka ɗauka ayat ta yi expire baka aiki da ita, to shikenan. Allah tabaraka ta'ala ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da a ce bayi in sun zalunci kansu, ja'uka, za su zo gurinka, fastaghfirullah, su ce Allah ya gafarta musu, wastaghfara lahumur rasulu, annabi ka ce in gafarta musu, lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah yana mai karban tubansu. Ya Allah zai ce in je gurin annabi, kai kuma tsinanne da wani shegen tauhidi ka zo ka ce wai kan na roƙe shi? Ƙarya kake, munafiki. Kuma Allah ne ya ce mana wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, ku zo annabi ya nema muku gafaran Allah, lawawru usahum, a wallahi ni wajen Allah zan gurin Allah, je ka, je ka in ka isa. Lawawru usahum. Allah ya ce wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. To bari ku ji, Allah sai ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce ko ka ce in gafarta musu, tunda suka ce ba za su zo gurinka ba, ba zan gafarta musu ba, saboda inna Allah la yahdil qaumal fasiqin, Allah ba ya shiryar da fasikai. To kuma ku ji, Allah shi ya ce duk bala'i in kun ga ba ku shiga ba, kun rike annabi ne. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba na azabtar da mutane inda annabi a cikin su. Ya mutu, to shikenan. Tunda ka ce ya mutu, ka cire ka cire shi daga wajenka, ka arra da kanka, ka jingina kanka wa azaban Allah. Kuma manzo Allah shi ya faɗa, ya ce a hadisin Ibnu Umar cikin Sayu Ibnu Hibbana, ya ce sun ga rana ta yi kusufi sai suka ji tsoro. Manzo Allah sai ya tashi yana sallah, yayi sallah, ya roki Allah, yana ta kuka. Annabi yana cewa alam ta idni Allah tu'azzibahum wa ana fihim. Allah, kai ka mun alkawari kace ba za ka azabtar da al'umma ta ba matukar ina cikin su. Alam ta idni Allah tu'azzibahum wa nanu nastaghfiruk. Allah, kai kace ba za ka mana azaba ba matukar muna istighfari. Ku rike istighfari, ku rike annabi, ku rike annabi, ku rike annabi, ku rike annabi. Kar ku bari a raba ku da annabi. Ƙarya ne mai cewa kar ka nemi taimakon annabi, kafiri ne. Kar ku bari a raba ku da annabi. Ba tauhidi bane, iskanci ne, shirka ne. Taimakon annabi wajibi ne. Da haka muna son taimakon annabi a duniya, muna son taimakon annabi a lahira. Za fa a je lahira, yan uwa. Manzo Allah ya faɗa ya ce idan an je lahira za a haye saraɗi. Idan an je kan siraɗi ga wutar jahannama dakaka, kowa sai ya haye. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Wannan gadar, manzo Allah ya ce kowa zai haye, ga wutan jahannama, za mu tseratar da wanda suka ji tsoron Allah. Kun san wa za a tseratar? Kowa, manzo Allah ya ce yana kan siradi, za mu dinga wa Muhammada, wayyo annabi Muhammadu, wayyo. Annabi ya ce zan ji kuna kirana. To mala'ika Jibrilu, manzo Allah ya ce zai zo akhidhun bi hujzati, ya rike nan kuguna.
Ba wai kun san me yasa ya riƙe ƙugun Annabi? Ranan duk wanda bai riƙe Annabi ba dan wuta ne. Malaika Jibrilu yana ganin ba zai tsira ba, ya riƙe Annabi, duk yanda Annabi zai yi yana bin Annabi. Manzo Allah in ya zo gurin sai ya ce rabbi la as'alu, rabbi ummati, rabbi ummati, Allah al'ummata, rabbi sallim, Allah ka kuɓutar da su, ka kuɓutar da su. Manzo Allah ya ce la as'aluka an nafsi, Allah yau bana roƙonka kaina, wala as'aluka an ibnati Fadima, bana roƙonka ƴata Fadima, as'aluka ummati, al'ummata nake so a kuɓutar. Wanda yayi maka wannan, wanda yayi maka wannan shi kake cewa ba ka san taimakon sa. Kawai ka je ka ce ka bar musulunci in ka ga duk ta maka ɗaci. Dole ne, la ikraha fi din, ka fita, ka fita kawai ka koma wani addini. Akwai space a Kiristanci, akwai space a Yahudanci, akwai space. Eh, gaskiya ne. Da aka yi uwa wannan muna ta jaddadawa, waɗanda suke tafiya cewa ba sa cikin ɗariƙa, kun ji hatsarin in baka cikin ɗariƙa. Ƙarshe baka cikin ɗariƙa ya zo ana ce maka kowa ka kira, ko Annabi ka kira, ka yi shirka. To shikenan, tambaya, wannan tambayan ko Annabi na kira na yi shirka, waye koya maka? Ƙarshe dai zaka ce ai daga wajen Annabi na koya. Ya taimake ka, shi ya taimake ka.
Tabbas.
In ka yi zuciya ka nemo wani aikin da zaka bauta Allah da shi, ba aikin da Annabi ya zo da shi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Da aka yan uwa, a riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a riƙe Annabi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ziyara Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya biya mana buƙata da mu da ku gaba ɗaya. Karatun ku Allah ya sa mishi albarka, Allah ya sa mishi albarka, Allah ya faranta ran iyayenku da ran waɗanda suke lura da ku da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baku na wannan karatu, albarkan Sayyidina Rasulullahi. Mun gode da ziyara ƙwarai da gaske, mun gode. Kamar yadda nake daɗa jaddadawa yan uwa, waɗannan yan uwa ne suka zo mana ziyara daga ATAP, wato Abubakar Tatari Ali Polytechnic Bauchi, wanda suka zo mana, kuma ba iyakansu ba kenan. Sun saba dama duk shekara sukan gayyaci maulidi, gagarumin maulidi, yana daga cikin mafi girman maulidai da ake a nan jihar Bauchi, wanda suka zo ziyara muka haɗu. Muna roƙon Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya bar mu da Shehu Tijjani, Allah ya bar mu da Shehu Ibrahim. Muna kuma kira duk wanda baya cikin wannan tafiya ta Ahlullahi, ka yi ƙoƙari ka shigo. Jirgin Annabi ya busa, Annabi Nuhu ya busa, me ake cewa, ƙaho ko zai tashi. Da Allah ku zo a shiga da ku, mu shiga mu yi ta yin zikiri, muna hailala, muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Wannan ita ce maganin mayu, ku riƙe ta, maganin mayu. Kun san an je wai Abu Zarri ya samu manzo Allah yana kwance, so uku ya je ya dawo. Da ya dawo manzo Allah ya tashi ya share fiska, ya ce Abu Zarri, ya ce wanda di ya ce la ilaha illallah khalisan mukhlisan da kalal aljanna, in ya faɗe ta da ikhlasi ya shiga aljanna. Ya ce ya Rasulullahi, mutum kawai dan ya ce la ilaha illallah ya shiga aljanna, wa in zana wa in saraka, ko yana zina ko yana sata? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yana zina yana sata, in yana la ilaha illallah sai ya shiga aljanna. Abu Zarri sai ya ji abin ya mai nauyi, ya ce ya Rasulullahi, ka ce wa in zana wa in saraka? Annabi ya ce eh, wa in zana wa in saraka, ko yana zina yana sata, in yana la ilaha illallah zai shiga aljanna. Ya ƙara cewa Annabi wa in zana wa in saraka. Annabi ya ce kai Abu Zarri, wa in zana wa in saraka ala ragami Abi Zarri, an fi Abi Zarri zai shiga aljanna, ko ba ka so ya shiga. Da aka kai mu je kana ce mana yan bidiya, a tashe mu muna la ilaha illallah. A ranar ne za ka gane za mu shiga lahira. Za mu je filin kiyama muna la ilaha illallah. An gane ko? Ku saurara, a saurara. Kaji wani ya ji ganima yana ta la ilaha illallah. To amma dai duk da haka kar a yi wasa ka ce to kuma zan yi zina in yi satar tun daga la ilaha illallah. Ba a yi wa Allah haka. An gane? Shehu Tijjani ya ce wala ya amanu makarallahi illa alqaumil khasirun. Ba masu jin ciwon Allah ba zai mamaye su ba. Sai sa Shehu Tijjani ya ce duk abin da na gaya muku a ɗariƙan nan tawa gaskiya ne, amma da sharaɗi ɗaya: kar ku amince cewa Allah ba zai mamaye ku ba. Yawa, don haka ba a yi wa Allah wasa. Ka riƙe Annabi ya faɗa gaskiya ne, amma abu Allah, abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu tashi a ranar lahira muna wa manzan Allah la ilaha, muna karanta la ilaha illallah, kuma muna yi wa manzan Allah jiniya da diwani ko? Eh, muna yi mai jiniya da diwani. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin.
Akwai mun samu kiran patron namu, Malam Ibrahim.
Na'am.
Yana matuƙar ƙoƙari sosai da abubuwan da suka taso mana cikin makaranta. A patron namu, wato Malam Ibrahim, a yanzu mun samu kiransa, muna wannan wuri, kuma duk wasu abubuwa da suka taso a cikin makaranta dai shi yake tarewa. Alhamdulillah, da ikon Allah.
Babu wani abu da yake gagarar mu a cikin wannan makaranta. Yanzu haka ya kira kuma mun faɗa masa muna tare da ku. Kuma dama ka'ida duk inda muka je muna nema masa addu'a. Shine a taƙaice, kuma ya ce yana gaishe ku, yana gaishe ku.
Yan uwa, alhamdulillah, akwai dan uwa patron Malam Ibrahim, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna addu'an Allah ya biya masa bukatunsa, ya yaye dukkan damuwoyi. Da haka mu ma abin da za mu yi a nan, a dakata karon kalla, abin da za mu yi a nan yanzu da Allah za ku yi haƙuri yanda kuka haɗu. Na farko za ku mun addu'a, idan kun mun addu'a, na biyu kuma sai mu yi addu'a wa sauran dukkan jama'a gaba ɗaya insha Allah tabaraka ta'ala. Kai muqaddam, kai ne za ka yi amin addu'a. Bismillah, bismillah, amin addu'a ta musamman. Kwa tafi haka ba ku bani wani garawa ba sosai in nema in kwashi albarkan ku ni.
Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. To muna roƙawa a Malam Fatiha kafa ɗaya, Allah Ubangiji ya riko da hannunsa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya ƙara masa kwarjini. Allah wannan rashin tsoro nasa muna fata Allah ya ninninka masa, ya shiga duk inda zai shiga ya fita lafiya. Allah ya sa ya tsaya akan gaskiya, Allah ya tsare imaninsa, Allah ya tsare imaninsa, Allah ya gyara zuri'arsa, Allah ya gyara zuri'ar mu gaba ɗaya. Mu karanta masa Fatiha kafa ɗaya. Bismillah.
اللهم صل على سيدنا
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الله لا يخلف الميعاد. آمين. شيخ بسم الله.
Fatiha da Salatul Fati kafa uku. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Allah ya saka da alkhairi.
ولا حسنا بل
An yi mana wani abu da Allah yanda za mu yi yadda shi.
على سيد.